Wani gaba, kai tambayanka. A ni ne da na sake dawowa, sunana Innocent Egogohe, kuma ina aiki ne a ɓangaren ICT, amma na ƙware ne a gurin information security. To yanzu dai ni abin da nake so na sani, wato ta ina ne, yaya me ne asalin Alkur'ani, wato ta ina ne ya faro aka samo shi ma tukun. To sai tambaya ta ta biyu shine, wai shin menene matsayin wato jihadi a Islam, wanda kuma har ya haɗe da wani imani na yadda in har ka mutu kana faɗa akan jihadi, wai za a baka mata bakwai tsarkakakku? Fatan ka gane, ba mamaki za ka iya ƙara mun haske akan wannan tambayan. Tambayan farko da ɗan waye shine, menene mafarin Kur'ani? Ta yaya aka yi aka samo Kur'ani? To Kur'ani shine aikan Allah na baya kuma na ƙarshe na Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma aka saukar ma ɗan aikan Allah na baya na ƙarshe, wato Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah. Kur'ani an fara sauke shi ne ma Annabi Muhammadu tsira da aminci. So da zarar an saukar masa yakan karanta, su kuma sahabbai sai su rubuce bayanin da yi. To abin da aka saukar masa yakan karanta, sannan yana haddacewa, kuma yana gaya masa sahabbansa su rubuta shi, har aka zo aka haɗa shi. Kur'ani kalma ne na Allah wanda ya saukar wa Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah a gare shi. Duk abin da aka saukar masa yakan haddace kuma ya karance shi, ya kuma gaya masa sahabbansa su rubuce shi. To rubuce shi da suka yi, ta hakan aka samu inda littafin Kur'ani ya zo. Amma shine saƙon Allah na baya kuma saƙon Allah na ƙarshe, wanda aka saukar ma ɗayakan Allah na ƙarshe Annabi Muhammadu tsira da aminci. To dangane da tambayanka na biyu akan jihadi, ka ce an ce a jihadi in mutum ya mutu za a ba shi mata guda bakwai. To jihadi da kalmar Larabci yana nufin ka yi yunƙuri domin ka cimma wani buri. Kalmar mafi ɗaurewan kai a addinin Islam yanzu shine jihad. Ba wai wanda ba musulmai ba ne kawai ba su fahimtansa, har ma wasu musulman ba su fahimci ma'anan kalmar jihadi ba. Da daman wanda musulmai da wanda ba musulmai ba suna tunanin cewa duk wani faɗa da musulmi suka yi, ko akan dalili ko ba dalili, jihadi ne. To jihadi ba yana nufin kowane faɗa da musulmi yayi akan ra'ayinsa ko wani dalili na son rai ba, ko a ce akan dukiya ko kuma ƙasa. Jihad yana nufin yunkuri don cimma buri. To a tsarin Islam jihad yana nufin a yi yunkuri a tashi a kare duk wani cin mutunci da cin fiska. Kuma kalmar jihadi yana nufin a tashi a yi yunkuri a gyara rayuwar al'umma. Haka kuma jihadi yana nufin a tashi a kare rayuwa daga masu danniya. Kuma jihadi yana nufin a yi yunkuri a tashi a kare kai a fagen yaƙi. To jihadi yana nufin yunkuri domin cimma buri. To dangane da ɗaya ɓangaren tambayan da kai akan idan mutum ya mutu a jihadi za a bashi mata guda bakwai. Maganan za a ba da mata bakwai, ba wani abu kamar wannan bayanin da kai. Idan ka mutu a jihadi za ka je aljanna. Idan ka yunkura domin kariya akan komai, abin da nake yanzu ma jihadi ne, saboda na yunkura na tashi domin isar da saƙon Allah Maɗaukaki. To kaga hakan ma jihadi ne. Yanzu kaga na yunkura zufa nake yi. Na zo daga dubban mulamulai tun daga ƙasan Indiya saboda in samu in isar da saƙon Allah. Kaga jihadi nake yi. To in Allah ya karɓi jihadi na zan je aljanna insha Allah, amma in ya karɓa sai ya karɓa tukun. To haka kuma lokacin da kake yunkuri kake tashi kake ba da kariya a fagen yaƙi, kaga in ka mutu shi ma zaka je aljanna. To kaga duk yunkuri ne domin cimma buri, ba sai lalle an yi faɗa ba. Ko a yau wani ya tashi ya yunkuri ya kuma cimma buri, to in Allah ya yarda zai shiga aljanna. Kuma idan ka je aljanna akwai abubuwa masu kyau da yawa, zaka samu abinci mai kyau da duk kayan jin daɗi. To bayan wa'innan zaka ma samu mata kuma a gurin. To kuma wannan bayanin haka yake a cikin Bible. Abubuwa masu kyau za a samu a aljanna. Kuma to su ma mata za su samu abubuwa masu kyau a aljanna, ba wai maza kawai ba. Kamar tambayan da aka yi ma Aisha tsira da amincin Allah ya tabbata a gare ta. Wata mata ta tambaye ta, idan maza a aljanna suka samu mata, wato suka samu mata aljanna, to su mata me za su samu? Sai ta bata amsa ta ce mata za su samu abin da zuciya bata taɓa tunani ba, wato abubuwa masu faranta rai da ba su taɓa tunani ba, abin da ido bai taɓa gani ba, abin da kunne bai taɓa ji ba. To yana nufin za su samu abubuwa masu matukan kyau. To a taƙaice duk wanda ya samu ya shiga aljanna zai samu abubuwa masu kyau da dama. A misali Kur'ani ya ce za a samu turare da kuma dabino, za ka samu ƙorama na madara na gudana. To amma ka sani ko dabinon ba irin dabinon da ka sani a duniya ba ne, haka wannan turaren ba irin turaren da ka sani a duniya ba. To duk kyawawan mata da za ka gani a wannan duniyan, to a can za ka ga wanda suka fi su kyau. To nan ne aljanna. Haka wannan turare da Kur'ani ya faɗa ba irin turaren da zaka je ka saya a kasuwa ba ne, a'a. Haka dabinon ba irin wanda ake sayarwa a kasuwa ba ne, dabino ne na musamman, abubuwa ne masu bambanci kuma masu kima. To kaga matan abubuwan da za su samu aljanna abubuwa ne wanda suke masu daraja, kuma za su more su ji daɗin rayuwansu. Matukar mun dage mun bi dokokin Allah da suke Kur'ani da kuma hadisi, to insha Allah mutum zai je aljanna ya kuma more abubuwan da suke aljanna. Da fatan na ansa tambayan ka. A to kai haƙuri sa, ina da Allah ku yi haƙuri, lokaci ne wannan shine kawai na ƙarshe. Zan yi dan tambaya ne ƙwaya ɗaya ta.